Masu iya magana dai sun ce garin masoyi baya nisa, kuma duk abin da kake so babu abin da ba za ka iya yi masa ba domin dai huce takaici. Wato dai za mu iya cewa cikin masoyan DCP Abba Kyari wanda suke fafutukar ganin cewa an sake shi, domin dai suna zargin an kama shi ba bisa haƙƙi ba, domin dai a tunaninsu wato ya wahalta wa ƙasar nan kuma ya ba da rayuwarsa da komai nashi, bai kamata a yi masa sakayya da irin wannan al'amari ba. Hakan ya sa dai suka ga cewa ya cancanta su kai kukansu ga Rabbi Izzati mai share kukan bawan da aka zalunta. Hakan ne ya saka ɗaya daga cikin masoyan DCP Abba Kyarin daga Najeriya ya yi tattaki ya tafi ƙasa mai tsarki domin dai gaya wa Allah gami da roƙonsa kan buƙatar a sakan musu DCP Abba Kyari, domin dai ya yi addu'o'i daban-daban domin dai ganin an saki DCP Abba Kyarin, wanda za mu kawo muku bidiyon yadda addu'ar tashi ta kasance a kan DCP Abba Kyari. Ya yi kuma maganganu kala daban-daban wayanda suke nuna abin takaici da alhini na gwarzon ɗan sandar kamar yadda aka riƙe shi ba bisa ƙa'ida ba, a cewar masoyin nashi. Ko ba komai za a iya cewa riƙe DCP Abba Kyari da aka yi a bisa wannan tuhume-tuhume da ake masa lallai kam abu ne da yake ƙara wa jami'in ɗan sandan kuma jarumi gwarzo farin jini a wajen al'umma, gami da jin ƙai da tausayinsa da ake na ganin yadda ya bada rayuwarsa ya kuma yi aiki tuƙuru wajen ganin Najeriya ta zauna lafiya, wajen ganin al'umma sun yi bacci da idanu biyu. Amma yau ga sakamakon wanda ya riƙe gaskiya ya kuma kamanta ta, shine dai irin wahalar da DCP Abba Kyari yake sha a gidan bursin na Kuje da ke Abuja.
Rabbul Arshil Azim, Allah dan isar ka, Allah dan buwaye ka, Allah dan darajar wannan gida dausayi na aljanna, Allah darajar mai wannan gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Abba Kyari, Allah ka fitar da shi daga halin da yake ciki. Allah ka yi Abba Kyari halin da yake ciki, Allah ka fito da shi daga kurkuku, Allah ka fito da shi. Allah in ka fito da Abba Kyari, Allah ka sa alkhairi biyo bayan fitowarsa. Allah ka yi masa fitowa irin ta Annabi Yusuf. Allah ka sa ya fito da kurkuku fito Annabi Yusuf, bar mu Annabi da Alqur'ani. Allah ka fitar mana da Abba Kyari, Allah ka saka masa wannan zalunci da aka yi masa. Allah ka sa ƙarshen wannan kunci game masa alkhairi a rayuwarsa duniya da lahira. Mu masu ƙaunarsa da muka shiga yanayin baƙin ciki, Allah ka musanya mana da alkhairi. Allah ka fito da Abba Kyari, Allah ka fito da Abba Kyari, Allah ka fito mana da Abba Kyari, alfarma Annabi da Alqur'ani. Allah darajar wannan gida wanda yake dausayi ne na aljanna. Allah darajar mai wannan gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka fito da Abba Kyari, alfarma Annabi da Alqur'ani. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. Allah dan soyayya da take tsakaninka da mai wannan gida, Allah ka fito mana da Abba Kyari, Allah ka fito da shi daraja Annabi da Alqur'ani.
To mu ma dai daga nan ɓangaren mu za mu ce amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya amsa addu'ar wannan bawa nashi. Duba da cewa babu wanda zai so a ce ɗan uwansa musulmi kuma ɗan yankinsa ya faɗa irin halin da Abba Kyari ya faɗa, ya kuma ji daɗin wannan al'amari a cikin zuciyarsa, ko da ma a ce yana da laifi, balle kuma a ce ana zargin wannan abubuwa babu wasu shaidu ko kuma wani abu da kotu ta tabbatar da zahirin tuhume-tuhumen da ake masa. Yanzu dai abin jira mu gani shine addu'o'in da ake ta faman yi da kuma yadda masoya suke fitowa a kafafen sada zumunta wajen nuna kishi da kuma ƙaunar jami'in ɗan sandan da kuma kiraye-kiraye na a sake shi. Ba daɗewa dai gwamnatin Amurka ta fitar da sunan shi daga cikin wancan zarge-zargen. Yanzu dai abin da ya rage zargin wato ta'ammali da hodar Iblis shine abin da ya rage.